Wannan wato matsi da aka shiga da raɗi da aka shiga ba abu ba ne wanda shugaba Bola Ahmed yake so, amma wani abu ne wanda wato abin da Bature ke cewa wani phase, wato wani ƙarni ne, wato a hankali kamar jirgi ne in ya tashi ya zo ya shiga cikin hazo, ya shiga cikin gargada, ana sa ran in Allah da zai wuce wannan har ya je ya sauka lami lafiya. To, wannan ya ɗan faro ne ba yau ba. An ɗan kwana biyu ana ganin irin wannan rashin nuna wato zumuɗi kamar da kace akan bikin 'yancin kai da Najeriya ta samu, wato 1 ga watan Oktoba kenan. Wannan kuma ba abu ba ne mai kyau. Ya kamata mu koma ga yadda tarihin wato iyayenmu da waɗanda suka gabace mu suke idan wannan rana ta zagayo. To, abubuwa ne da dama. Na farko dai tukunna, idan ka koma baya lokacin da su shugabanninmu, wato idan ka koma jamhuriya ta farko bayan misali Sardaunan Sokoto, Allah ji rai Sir Ahmadu Bello da Azikiwe da kuma Awolowo, waɗannan manyan shugabanni sauransu waɗanda suka yi mulki tare da su, za ka ga cewa a tsakankaninsu akwai abin da wato kamar rigenge ake yi na samar da wato abin da za su more al'umma. To amma da bayan sun kawo mutanen da suka biyo baya har kawowa yanzu, sai a hankali a hankali ana mamancewa da ƙasar Najeriya ma baki ɗaya. Kowa na tunanin iyalinsa, yana tunanin matarsa, yana tunanin 'ya'yansa, yana tunanin da abin da zai tara ma kansa. To kaga wannan ba abu ba ne mai kyau. Shi yasa muke bullo da tsari, wato wannan agency namu na National Orientation Agency ta bullo da tsari ko kuma tsare-tsare da zai sa a dawo da wannan kishi na ƙasa ga al'umma. Eto, abin da aka cimma shine ma a dawo da wato wannan tunanin ma ga al'ummar Najeriya ma, wato na farko. Wannan tunanin ma ya dawo. Muna ganin wannan tunanin ya fara dawowa, amma kuma akwai sauran aiki tsakani da Allah. Akwai aiki da yawa da ya kamata a yi. Mutanen Najeriya tuntuni wasu ba sa tunanin ƙasar nan, saboda suna hangen cewa ƙasar ba ta tunaninsu, ba ta masu tunani. To kaga shi ɗan adam idan ya san cewa ƙasar tana masa wato tana masa tunani, tana masa aiki, tana ganin kamar ƙasar ta damu da shi, to shi ma dole damu da ƙasar. To abin da muke son mu nuna cewa shine a tsakanin dangantakan ɗan Najeriya da ita kanta ƙasar Najeriya, dole ne ita kanta ƙasar ta nuna ma ɗan adam cewa tana kishinsa. To idan ta yi haka, sannan shi ma ɗan Najeriya kuma zai gane cewa lalle ƙasar tana son sa, shi kuma dole wannan shi ma ya ɗauki wato son ƙasar ya sa ma zuciyarsa. To wannan abubuwa guda biyu su ne muke son wato a dawo da shi. Ƙasa ta dawo da martabar wato mutanen da ke cikin ƙasar, sannan kuma mutanen da ke cikin ƙasar su ma su ƙara ɗaukaka darajar ƙasarsu. A san kowa ya san cewa ƙasarsu ta ƙasarsa ta damu da shi, shi ma kuma ya damu da ƙasar. Eto, ai na farko tukuna ba kowa zai zanga-zangan ba ai. Wasu ne suka ce za su yi zanga-zangan, amma kuma zanga-zanga kuma yanci ne na kowane ɗan adam, musamman ma idan ana demokradiyya. Shugaba Bola Ahmed Tinubu bai taɓa janye ma 'yan Najeriya wannan yanci nasu ba. Amma abin da ake son a nuna kowane lokaci shine, shin ka yi zanga-zanga nan akan menene? Menene zanga-zangar nan zai haifar? A wahalu in Allah da za su kare, ai ita wahala ba ta dawama, kuma ba wahala ba ce da babu wani shugaba. Shugaba Bola Ahmed Tinubu bai zo ya mulki Najeriya saboda mutanen Najeriya su wahala ba. Abin da nake son ku sani kenan.